Mun ji labarin cewa an kai su wani asibiti wanda ke cikin garin Kaduna, kuma ana zuwa ana zaren iyalai ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana musu sallah. To kuskuren mu ɗaya ne mu 'yan arewa ga baki ɗayan mu, musamman ma musulmi, shine na farko ba mu da media, ba mu san yadda za mu yi mu je mu kwato kanmu haƙƙi ba. Wayannan abin yanda aka ce an kashe su mutum kusan 60, to a tara su a gu ɗaya. Duk wanda suke eban iyalansu, dan Allah su daina. A tara su a gu ɗaya, a bar su a musu sallah a waje ɗaya, a kira jaridu manya tun daga BBC da shauran manyan jaridu, DW, su zo su tabbatar da abin nan ga abin da ya faru, kuma kowa ya gani da idansa, domin ƙarshen ta idan aka zo aka dinga zarewa, da iya zuwa ma a ce labarin nan ƙarya ne. Kun ga yadda labarin kafin ma a samu jaridu su fara hakaitowa, sai da abin ya fi awa akalla 7, 8 ko awa 10 ma, wanda da labari ne wanda yake ya shafi wasu ɓangare ne, da yanzu ko ina kaji ana wannan labarin. Saka muna kira ga iyalan wanda abin ya faru da jama'a da abin ya shafa, lallai ai amfani da media wajen kira ga hukuma ta ɗauki mataki akan wanda suka ɗauki wannan mummunan hari, sannan gwamnati kuma ta taimaki iyalan wayanda aka yi wannan abin. Wannan ba wai wato gaba da gwamnati ba ne, a'a, isarwa gwamnati sako ne na abin da la'alla bata ma san an yi shi ba. Saka yan uwa su yi amfani da media wajen kira ga hukuma ta hanyar da ya dace cewa lallai muna bukatan wanda suka aikata wannan abin a hukunta su, a tabbatar da laifin su, shin kuskure ne ko koyaya ne. Sannan ita kuma gwamnati ta duba halin da iyalan wa'innan mutane suke ciki, gajiyayyu, marasa ƙarfi, innocent, wanda suna ba wa ƙasa gudumawa ta hanyar zaman lafiya, suna cikin nishaɗi, a zo a farmake su da bama-bamai ba tare da su ne wato suke buya a cikin jeji ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa, wannan sako ne a gurguje ga dukkan al'ummar musulmi da dukkanin wanda insaniya ta dame shi, wato wanda yake da tausayi na humanity a cikin zuciyarsa. Ina mana ta'aziyya game da yan uwanmu wanda suke ba su da laifin komai, jiya da daddare, jiya Lahadi 3 ga watan 12, a garin Hayin Biri a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, sojoji sun kai hari, wato da bama-bamai sun afka cikinsu, wanda haka akalla ya yi sanadiyan sama da mutum 60 ko 50, kamar yadda labari ya tabbata mana. Wannan labari an ce sojojin sama sun ce ba alhakin kai harinsu ba ne, amma sojojin ƙasa sun tabbatar da cewa alhakin kai harinsu ne, amma akan kuskure suka kai wannan hari. To da farko ina yin ta'aziyya da jaje ga dukkanin musulmi, domin duk wanda yake da zuciya mai sympathy na tausayawa, to ya kamata ya tausaya ma wa'inda wato innocent ne, ba su da koda makami na alƙalami, amma wannan hari ta kai gare su. To abin da nake so mu kira akai abubuwa ne wanda suke ƙwararru kaɗan. Na farko, kira mu zuwa ga su hukuma. Wannan al'amari al'amari ne kamar da suka ce ya fara kan kuskure, to ya kamata a yi bincike tabbas, a samu wanda suka aiwatar da wannan mummunan hari, domin a tabbatar da cewa abin da suka yi kuskuren ne ko ba kuskure ba ne. Domin kwanaki mun ji abin da ya faru makamancin haka a Nasarawa, wanda aka yi hari aka ce shi ma kuskure ne. To amma wannan al'amarin abu ne wanda gaskiya wato ya sosa zuciyarmu. Zai wahala mutane kawai su ce an ce kuskure shikenan kawai a ce an shafe magana. Yana da kyau a bincika, a ga wanda ya ba da umarni da wanda suka kai harin, a ga menene manufansu na kai wannan hari. Sannan abu na biyu, muna kira ga gwamnatin Najeriya. Na farko, iyalan wanda aka yi musu wannan abun ba za su fahimci kawai kashe yan uwansu a matsayin kuskure ba. Yana da kyau a rage musu raɗaɗi, musamman halin da ake ciki yanzu, da a bar marayu da mata wanda suke gajiyayyu, to a biya su diyya na kisan da aka yi musu. Wannan yana da kyau dukkanin wanda yake da daman ya faɗa a ji, a yi kira ga a biya diyyan kisan da aka yi musu, kisan kiyashi, kisa wanda yake na rashin tausayi, a harba bom a filin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na ƙarshe wanda zan kira shi ne, zan yi kira ga su iyalan wanda wannan abin ya faru. Kamar yadda ana ta kiran mu cewa ga yanda abu ya faru, ga yanda abu ya faru, kasancewa yan maulidi ne mu kuma wato mu ne, wato mu uwar gayya ne a filin maulidi. Yanda aka ce maulidin Annabi, wannan wato an san jama'an mu ne, kuma mu ma wajen za mu je. Mun ji labarin cewa an kai su wani asibiti wanda ke cikin garin Kaduna, kuma ana zuwa ana zaren iyalai ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana musu sallah. To kuskuren mu ɗaya ne mu 'yan arewa ga baki ɗayan mu, musamman ma musulmi, shine na farko ba mu da media, ba mu san yadda za mu yi mu je mu kwato kanmu haƙƙi ba. Wayannan abun yanda aka ce an kashe su mutum kusan 60, to a tara su a gu ɗaya. Duk wanda suke eban iyalansu, dan Allah su daina. A tara su a gu ɗaya, a bar su a musu sallah a waje ɗaya, a kira jaridu manya tun daga BBC da shauran manyan jaridu, DW, su zo su tabbatar da abin nan ga abin da ya faru, kuma kowa ya gani da idansa, domin ƙarshen ta idan aka zo aka dinga zarewa, da iya zuwa ma a ce labarin nan ƙarya ne. Kun ga yadda labarin kafin ma a samu jaridu su fara hakaitowa, sai da abin ya fi awa akalla 7, 8 ko awa 10 ma, wanda da labari ne wanda yake ya shafi wasu ɓangare ne, da yanzu ko ina kaji ana wannan labarin. Saka muna kira ga iyalan wanda abin ya faru da jama'a da abin ya shafa, lallai ai amfani da media wajen kira ga hukuma ta ɗauki mataki akan wanda suka ɗauki wannan mummunan hari, sannan gwamnati kuma ta taimaki iyalan wa'inda aka yi wannan abin. Wannan ba wai wato gaba da gwamnati ba ne, a'a, isarwa gwamnati sako ne na abin da la'alla bata ma san an yi shi ba.
Saka yan uwa su yi amfani da media wajen kira ga hukuma ta hanyar da ya dace cewa lallai muna bukatan wanda suka aikata wannan abun a hukunta su, a tabbatar da laifin su, shin kuskure ne ko koya ne. Sannan ita kuma gwamnati ta duba halin da iyalan wa'innan mutane suke ciki, gajiyayyu, marasa ƙarfi, innocent, wanda suna ba wa ƙasa gudumawa ta hanyar zaman lafiya, suna cikin nishaɗi, a zo a farmake su da bama-bamai ba tare da su ne wato suke buya a cikin jeji ba. To na ƙarshe kuma, a 'yan uwanmu baki ɗaya, ina yi wa kowa ta'aziyya, musamman wanda iyalan wannan abin ya shafa. Kuma lallai mutuwa yana kan kowa. Mu ji tsoron Allah, mu ƙara kula da ayyukanmu, mu kuma tabbatar da cewa halin da muke ciki hali ne wanda yake mai ban tsoro. A koda yaushe mutum zai iya mutuwa, a koda yaushe kuma mutum zai iya amsa kiran Allah. Mutum ya duba abin da yake yi, idan mai kyau ne ya ci gaba da yi, wanda yake ba mai kyau ba ne kowa ya gyara. Ka san halinka, na san halina, kin san halinki, kun san halinku, mun san halayenmu. Allah ya taimake mu, ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayanda suka yi idan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa ya zama abin ya tsakaita haka nan. Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya, ya taimaki shugabannin mu wajen tabbatar da gaskiya da mu baki ɗaya, haɗa kan al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.